Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan gidan Radio Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yanzu haka dai wata matar aure ta faɗa halin tsaka mai wuya bayan da ake zarginta da hallaka jaririn da kishiyarta ta haifa kwanaki 4 rak a duniya. Idan an biyo mu a ji dalili. Ke duniya, wai dan Allah ina za ki da mu ne? Yanzu haka dai wata yarinya ta rasa ranta a layin karɓar sadakar tuwo a nan Kano. A dai lokacin da su kuma mabarata ke kokawa da halin da ƙasa ta samu kanta ciki, har ma kuma suke neman masu kuɗi da su kauce wa ɗabi'ar nan ta yin hannun jarirai. Akwai labarin wani ɗan sanda shi kuma da ya gaurawa wani farar hula tafi, har ma kuma kwamishina ya nema a kai shi gadurum. Duka ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada da cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masu azancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗo a hannunmu, mu sake tunawa al'umma musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa cewa jefa lauma guda a cikin mai jin yunwa ya fi ɗan adam ya gina masallacin juma'a falla a wajen Allah. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da taɓa alli kan halin da jama'a samfarin 'yan raba na wadata mu suke ciki, hususan ma a irin wannan yanayi da mutane suke da kuwa kamar fulan caca.
Allah ya kiyaye. Allah ya taimaka. Sauka lafiya malamai masowa annabi.
Yanzu haka da kuke jin mu masu sauraro a guda cikin tashoshin mota a nan Kano muke, inda fasinjoji ke zuwa domin hawa mota da zummar yin balaguro. Kuma kamar da kuka sani kuma kuke ji yanzu haka ɗin nan mabukata ne waɗanda su ba za ka kira su almajiran da iyayensu suka turo su karatun allo ba, wato masu ɗan ƙanzo waɗanda gwadago yayin wana ke ji iya. A'a, dattijai ne tsofaffi waɗanda mafi akasarinsu ma mutuwa ta daɗe da kawo musu kayan na ganin ina so, wadda ga duk mai hawa mota a tasha ya san yadda suke zuwa bakin motocin na haya domin jiran waɗanda za su ba wa Allah ranar biya su ji daɗi, kamar yadda suke faɗa. Mai sauraro, duk da cewa a tsari irin na zamantakewar rayuwa mai kwaɗayi da mai rowa ba a taɓa yin ga maciji, saɓanin mai kyauta da mai son banza wadda su akwai kyakkyawar alaƙa, amma dai kamar yadda Hausawa ke faɗa kowane bakin wuta da nasa hayaƙin. Shi yasa ma filin Inda Ranka tambayar irin wannan mutane ko me ya bambanta samun sadaka a irin wannan lokaci da kusan kowa da karatunsa yake sallah da kuma kwanakin baya da mutane ke yin rafkanuwa a sallar saboda yadda burkin duniya ya gama tsinkewa a gangara?
Ya kana taho ma sai ake ungo sadaka. Yanzu kuwa to sai da ke wanda Allah ya kore.
Sai mutum ya tabara.
Ta gwalama kai ta gwalama. Da da yanzu da da ba ɗaya ba ne ko? Da kan ana samu. Yanzu kuwa samun sa baya ba ne tunda yake zamanin ya saba ba kamar na da ba ne. Kuɗin mota ya hana. Yanzu da yanzu da da ɗaya ne alhaji. Kuma ga hannun dai ana samu sai killa killa.
Irin waɗannan mutane ne mai sauraro, kamar yadda bayanai ke nunawa, ke sauyin gaba-gaba wajen bibiyar gidajen waɗanda hannayensu ya cuɗi bayansu domin samun abin da za su kai bakin salati na su. Inda a irin wannan gwadabe labarin da ya iske mu ke nuna da cewa jiya wata yarinya ta rasu sakamakon yunwa ciwon kafa da ake damunta a layin gidan Hajiya Mariya, mahaifiyar attajirin nan na Afirka wato Aliko Dangote da ke unguwar Koki a nan Kano. Gidan Hajiya Mariya dai mai sauraro ba wani ɓoye ba ne ga mabukata a nan Kanan, domin sama da shekaru 20 da saninmu da wannan gida mabukata ya zama wani sansani na karɓar sadakar abinci, yanayin da ke nuna da cewa ana karɓar gashi a ƙasar nan kamar yadda waɗannan bayan Allah ke tabbatarwa duniya.
Nan Kogi wajen gidan Hajiya Mariya rabon abinci.
inda ake
Gaskiya ni abin da na sani, ina cikin kango mun kai abinci ba ci dawa mun taho can gidan Mariya mun taho, na zo na tadda dai an ce min wata yarinya ta rasu. Shine abin da na sani a cikin game da wannan abu. Yunwa ne kawai wallahi tallahi da wahala da ƙuruciya da baƙin ciki shine sanadiyar mutuwanta.
Kaddara ce ta fito da ni, mahaifata gashi da mijin, rayuwa ce ta samu muka fito ƙofar gidan Mariya neman abinci.
Tana ba da abinci.
To Allah ya kyauta, kuma masu azancin magana kan ce yawan haƙurinka da mutane shine yawan zaman lafiyarka da su, wadda hakan ke nuna da cewa duk wanda zai yi dariya lokacin da abin kuka ya same ka, kuma ya yi kuka lokacin da abin dariya ya same ka, haƙiƙa ba masoyinka ba ne. Allah ya sa mu gama rayuwa da mutunci, amin. Yanzu sai martanin al'ummar unguwar Sharaɗar Malam dangane da gidan man ɗan Marina da ke kan titin Yahaya Gusau da wasu a shirinmu na jiya suka zo suna ƙorafin cewa gidan man ya zama musu tamkar tsamiyar kan kabari da Malam Bahaushe kan ce haramiyar masu kunu, saboda a tsakiyar jama'a aka yi shi. Inda a yau mutanen wannan yanki ƙarƙashin jagorancin mai unguwarsu Malam Musa Ali ya zo yana cewa akwai son zuciya cikin kalaman waɗanda suka yi maganar.
Wannan ai faɗa ce tasa kawai, amma ai wannan gidan mai yayi duk inda za a je kuma za a je za mu ba da shaida akan yayi. Kaga da unguwar gaba ɗaya da iyanko unguwa ta ce dan ma yanzu an yanke yanke ne, saboda abin da na sani ba wannan isan shi tun ma ba ana ɗalibin unguwa ba. Kaga yau na ɗan shekara 26.
Har yanzu dai muna kan taɗin martanin, amma fa wannan karan dangane da batun dambarwan nan ne da ake yi kan wadda ya kamata ya gaishe da wani tsakanin mata da mijinta, inda a jiya kuka ji shugaban Hizba na nan Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da tasa fatawar a shirin manajiyar, inda a yau matashin malamin nan wato Malam Abdulrazak Uban Musa ya zo da tasa mahangar.
Magana ta gaskiya, a mace ta gaida mijinta addini ne. Gaisuwa girmamawa ce. Ba laifi ba ne miji ya gaida matarsa idan akwai larurar haka. Mace ba ta da lafiya, miji ya leƙa ya mata sannu ya jiki, wannan gaisuwa ce. Amma gaisuwa ta al'ada da gari zai waye kai mai sallama ka ce an kwana lafiya ina kwana, ko yamma ta yi kai wa mutum sallama ka ce an yini lafiya, wannan ba al'ada ba ce mace ta gaida mijinta, addini ne.
Malam Abdulrazak Uba Musa guda cikin malamai a nan Kano. Yanzu sai wakiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi da take ba mu labarin wata mata da ta kashe jaririn kishiyarta a jihar Bauchi kwanaki 4 rak da haihuwarsa.
A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, Sufritandan Ahmad Muhammad Wakili ya fitar, ya ce a ranar Talatar da ta gabata wacce ake zargin ta kashe jaririn ne a kwanaki 4 na haihuwarsa tun kafin zagayowar ranar sunansa. Binciken 'yan sandan ya nuna cewa ta ake zargin kishiya ce ga mahaifiyar wannan jariri, kuma ta kutsa cikin ɗakin kishiyar tata ɗauke da maganin ƙwari Gamalin, inda ta kwankwaɗa wannan jariri, kuma ake zargin maganin ne sanadiyar ajalinsa.
To Allah ya raba mu da zaman wale wannan zamani. Yanzu sai labarin wani ɗan sanda da ya sheƙa wani farar hula mari, yanayin da ta sanya kwamishinan 'yan sandan ya ba da umarnin kama shi, kamar da yadda wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ta ruwaito mana a cikin wannan rahoto.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Imo CP Muhammad Ahmad Barde ya yi Allah wadai da wannan aika-aika gaba ɗaya domin ya saɓa wa ƙa'idojin ƙwararru da ƙa'idojin rundunar. A cikin wani bayani da aka samu bayan 'yan sa'o'i kaɗan, kakakin 'yan sandan ya sanar da cewa an gano sufetan 'yan sandan da ya yi laifin tare da kama shi. Okoye ya ce a halin yanzu ɗan sandan yana fuskantar shari'a cikin kwamitin da aka samar, kuma za a ɗauki matakin ladabtarwa a kansa.
To Allah ya kyauta, kuma a baka hedimasan Islamiyya ya fi a baka manaja a CBN, domin shi abin duniya mai karewa ne, amma ku ya kuka ce. Mai sauraro, kada dai ka manta, kana sauraron wannan shiri na Inda Ranka ne fa daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. To madalla, yanzu sai kotu, inda wakilinmu Aminu Audu Baka Noma ke gaya mana cewa kotun shari'ar musulunci ta kwana huɗu ta yankewa wani mutum hukuncin zaman gidan gyaran hali sakamakon samunsa da buɗe shafin sadarwa da sunan wani mutum yana damfararsa, ko da yake ya ce matarsa ce take da ciki shi yasa ya aikata hakan domin samun kuɗin hidima.
An gurfanar da Umar Usman Sambo a gaban kotun bisa kwashin tumar sojan gona da kuma cuta. Kuma bayan karanto masa nan take amsa laifinsa, shi kuma gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta yi masa hukunci nan take. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta amince bayan kafa masa shidan ikirari. Kotun kuma bisa dogaro da littafin Jawahirul Iklil juzu'i na biyu ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara a laifin sojan gona, zai kuma kwashe shekara 1 ko tare naira 20,000 da kuma bulala 20 a laifi na biyu, zai kuma biya kuɗin ramko naira 60,000. Kotu kuma ta ce zai goge hoton da ya rubutun da ya yi da kuma haramta masa amfani da layin da ya aikata laifin da aka gabatar da shi. An dai same shi da buɗe kafar sadarwa ta Facebook da WhatsApp da yake amfani da sunan wani mutum mai suna Awwal na CD.
Kuma yake damfarar mutane ta hanyar karɓar kuɗaɗensu da sunan awon nasidin. Amma ya bayyana kotu cewar ya yi haka ne saboda matar tana da juna biyu kuma kuɗin zai yi hidimar haihuwa da su ne. Daga dai wannan kotun aka ci gaba da shari'ar nan wadda aka yi ƙarar sha'irin nan, wato Malam Usman Mai Dubun Isa, inda lauyansa Barista Usaini ya gabatar kotu wata takarda ta neman a da shari'ar zuwa wata kotun. Amma mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin, inda ya suka shi takardar bata daidai da roƙon da ya yi ba, bai biyo ƙa'idar wannan nema ba. Daga ƙarshe kotun ta ɗage zaman zuwa mako ɗaya domin yin ƙware-ƙware hukunci akan batun.
To Allah ya kyauta. To daga asibitin Nasarawa kuwa a nan Kano, wata mata ce ake zargi da tsallaka katangar asibitin bayan da aka zarge ta da azabtar da yaran da ta kawo asibitin sakamakon raunukan da aka gani a jikinsa. Wakilinmu Abba Isa Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Lamarin dai ya faru ne da tsakar ranar yau Alhamis lokacin da ake duba wani kankanin yaro a asibitin Nasarawa, sai aka ga shatin duka da raunuka a ko'ina da ke sassan jikinsa. Inda a nan ne ake zargin matar da ta kawo yaron taranta a nakare tare da kama wata katanga ta kuma ƙetare ta ci gaba da tsala gudu, lamarin da ya ja hankalin mutane, aka kuma rufa mata baya tare da daƙume ta, har ma ɗaya daga cikin shaidun gani da ido ya bayyana cewar matar ta yi gudun da babu tsira, wanda masu iya magana ke cewa kwanciya ta fi shi.
Ana cikin maganar nan sai ta fito kamar za ta yi waya haka, kawai sai gani muka ta da gudu ta kama katanga ta haura, mu kuma muka haura katanga muka bi ta tsallake can muka je muka kamo ta.
Ita kuwa matar da ake zargin mai suna Fatima Salisu, mazauniyar Tsamiya Babba cikin yankin karamar hukumar Gezawa, ta bayyana cewar duk abin da yaron yake so shi take yi masa, batun duka kuma sau ɗaya ta taɓa dukansa.
Wallahi abin da Abba yake so ko mahaifinsa za a kira za a tambaye sa, haka nake yi wa bawan Allah nan.
Kin lura da yadda jikinsa yake a yanzu?
Na lura wannan tabo da yake jikinsa tun a lokaci wani zama da mahaifinsa ya yi, to sai ya dake sa. Yanzu dalilin ba da na kawo su asibiti, to ni ne tunanin wannan kurajen ne na jikinsa.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Alhaƙu Human Rights and Social Justice a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, Huda Akilu, ya ce za su bibiyi lamarin yaron domin tabbatar da adalci.
Wannan bincike ne zai tabbatar da me ya faru da shari'a za ta yi aiki a kai, kuma in Allah ya yarda za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga wannan yaro an karɓar masa haƙƙinsa.
Zuwa yanzu dai an danka matar a hannun jami'an 'yan sanda. Abin jira a gani shine bincike da matakin da rundunar 'yan sandan jihar Kano za ta ɗauka kasancewar an danka wannan mata a hannunta.
To Allah ya kyauta. To a nan kuma shugaban kwalejin shari'a da ilimin addinin musulunci ta Malam Aminu Kano, wato Legal, Farfesa Balarawa Abubakar Jakada maji daɗin ƙauren Katsina ne a madadin tsaffin ɗaliban kwalejin Rumfa na ajin shekarar 1976 zuwa da 81 yake taya mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar CON MNI murnar zama ministan tsaro na tarayyar Najeriya. Kamar da takardar da shi Jakada ya aiko ke nunawa, hakika mai girma sabon shugaban ƙasa Malam Ahmad Bola Tinubu ya ajiye ƙwarya a gurbinta, da fatan wannan matsayi zai amfani ɗaukacin al'ummar arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. A fannin mu na neman taimako kuwa, mun karɓi wata takarda ta wani bawan Allah mai fada wata larura a kansa, har ma kuma ta nakasa masa idanunsa. Shine likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya rubuta masa magungunan da yake sha duk wata na naira 40,000. ‘Yan uwansa kuma sun iya ƙoƙarin su amma abin ya citira, shi yasa suke neman al'umma su taimaka musu. Haka zalika mun karɓi takardar wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin koyon addinin musulunci da shari'a ta Kano, wato legal kenan, domin yin karatun NCE, kuma kuɗin registration naira 30,500 ne. Wannan bayar Allah ba ta da shi, ba ta dalilinsa, da fatan dai al'umma za a taimaka. Duka duka a nan wannan shiri na 'yan daren kake rasa aya a wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Aminu Audu Baka Noma, Zinira Garo Baban Ladi, sai Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Tudun Wadan na gabatar ke roƙon Allah duk matsin rayuwar da za mu samu kanmu, kada Allah ya sa idan mun sha yogurt maimakon mu wurgar da robar sai mun zuba ruwa mun jijjige shi kafin mu wurgar da robar. Amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.